Yake cewa wallahi galibin masu kira zuwa ga Allah manufarsu bayyana kansu ne, ba tallan addinin Allah ba, ba tallan addinin Allah ba. Da haka mutane a yi hattara game da wannan lamarin. Idan mutum bai hattara da wannan lamarin, ɗan uwa musulmi, zai ga da'awan da yake ma, kamun ka mutu da'awar za ta ɓace, Allah zai binne ta malam. Kamun ka ɓace, da'awar za ta ɓace. Kada ka yi tsammanin wai wani fasaha, wani wannan shi ke sa da'awan ta bayyana. La, la, ɗan uwa musulmi, Allah shi ke bayyana da'awa, Allah shi ke isar da saƙo malam. Ba wani surutun ka ba, ba wani kyan kayan ka ba, ba wani kyan hula ba, ba wani ana ɗauka ana yaɗa ba. Wallahi ko wasu malamai a Saudiya wanda muka tarda su, kamar su Abdullah Al-Ghudayyan, wani shahararren malami ne malam, ilimi kam shakundum ne malam. Amma wallahi in ka zo darasin shi malam, in ya ga kan alƙalami, amshi alƙalamin yake. In ya ga abin rakodo, hana yake, ci a kashe. Komi yake a cikin littafai yake. Inda kai ɗalibin ilimi bai kamata ka rubuta ba. Hana mu yake malam. Sala duk abu cikin kai yake da cikin mai kutub. Amma ba abin da ya kashe himma kamar ana rubuta, ana ɗauka cikin sallah, hanawa yake malam. Kaga malamai malam masu ikhlas malam, kuma yana cikin almajiran Shinqiti, ka san Muhammad Shinqiti malam? Yana cikin almajiransa wani malami ne malam wanda aka yi ya rasu yanzu. Shinqiti a Madina yake cewa, ya ce a cikin dare ya yi maholki, ya ga malaman salaf ga su sun taru a wata farfajiya, sai ya gani Abdullah Ghudayyan gashi shine a gaba, fuskan shi kamar rana. Ya ce yana falka da ya yi sallar asuba yana zamne, sai ya ji kira, an ce Allah ya ma malam cika, Allah ya ma malam cika, Abdullah Ghudayyan. In ka gan shi malam zabani, amma dan ilimi zabani yayi kyau malam. Abun ya zama ado ne a gare shi. Inda jahili ne malam za ka yi kyamarsa, amma da yake malami ne, zabayar sai ya ƙara huddo shi malam. Da ka je majalisinsa za ga ɗanwa musulmi hasken ilimi malam, yanda yake kyau, gashi zabani kuma gashi nan mai kyau ne malam. Allah samu gane. To da haka komi ɗan uwa musulmi ka sa Allah a cikin lamarinka, ka sa ikhlasi a cikin lamarinka. Duk abin da za ka yi kamun ka yaɗa shi, wallahi ka tsaya ka tambaye kanka da kanka, dan me zan yi wannan abu? Me yasa? Dan na burge, dan tsaron zargin masu zargi, dan yabon masu yabo? La. Duk ka kore irin waɗannan shubuhohin tukunan, in ya so ka yaɗa lamarinka ɗan uwa musulmi. Allah samu gane. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke bauta ma wasu koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay. Allah ya ce wannan ba sa iya su biya musu daidai da ƙwayar zarra. La yastajibuna lahum bi shay, dan su ajizai ne malam, an gane, ba sa iyawa. Allah samu gane. Na'am. Malam ya ce, wa tahaqqaqta anna sallallahu alaihi wasallam innama qatalahum, kuma ka tabbatar da cewa manzon Allah ya yaƙe su na liyakuna du'a kulluhu lillah, addu'a kam ta kasance baki ɗayanta ga Allah. Kaga abin da annaba suka zo karantar da mutane shi ba, a tsarkake addu'a ga Allah. Kadda